Kallon mu, gani ga mashaƙi Autan Mamman. Kamar yadda kuka sani, a Autan Mamman akwai mutum biyu da suka ce a baka sako. Na farko akwai Bakiru Faila Kwatankwaro, wanda ya ce a baka ₦2,000 ka sa kati. Sannan akwai Sama'ila Hamza, shi ma ya ce a baka ₦2,000 ka sa kati. Me za ka ce musu?
Albara, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masoya masu kallon mu na ko'ina da ko'ina, ina musu fata alkhairi. Da wayannan da suka turo sako dai ya zo gurin mashegi. Eh, Bakiru bai da sai waye?
Sai Sama'ila Hamza.
Eh, Sama'ila Hamza. To shago ya kawo ma mashegi, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara arziki. To ai ba na kati suka ba da ba, na mai suka ba da.
Na man babur suka bayar.
Eh, na mai suka ba da.
To ai an ce ai babur din naka ai ko ruwa na zuba mishi.
Ok, ka ce in ka tashi hawa kai ma babur kake da zuwa.
Ai ni nawa ba za a zuba man ruwa ba.
Ok, to daga san ba za a
Na mashaƙi ne za a zuba man. To masu kallon ku ji mu da mashaƙi. Sannan muna ƙara gaya muku akwai hira da za mu yi live idan Allah ya kai mu ranar Alhamis 7 ga watan 4 shekara ta 2026 da Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda za a kirawo waya in Allah da 08145396333. Za ku kira wannan lamba, live za mu yi muku wannan hira. Saboda haka kar ku bari lokacin ya wuce ku. Misalin ƙarfe 1:30 za mu yi wannan hira in Allah ya da. Ku biyo mu. Mamman Bashir Ɗan Liti, da shi za mu yi hira a gidan TV na M Kano TV.
A gware in dai babana ne.
Eh, sannan ba mamaki mu gayyaci Autan Mamman washe gari shi ba ya zo mu yi live.
Kowa dai ya ga irin abin da gudunmuwar da Ramadan Garba ya ba da a dambe a Najeriya, kowa ya gani. Kuma yanzu larura ta same shi, kuma yana cikin jinya. Kuma ya kamata mu duba mu gani, kada mu bar shi ya lalace. Menene cewa lalacewa? Idan muka bar shi babu aure, to ƙarshen ta ya shiga wani layi na shaye-shaye na kuma bulayi. To amma idan muka yi masa aure yanzu, ya samu ya shiga daga ciki, ba mamaki zuwa gaba arzikinsa yana can wani wurin. Kuma zai lura, an Allah ya bashi haihuwa da wuri, zai lura da hankalinsa, zai dawo wurin soyayyar wannan 'ya'yan, sai ka ga ya koma ya kama sana'a, kamar yadda irin su Bagon Sani Kuna suka kama, irin su Shagon Buhari, irin su Shagon Sawun Kura, irin su Dogon Sani gidan Ɗan Kande. Kaga shi ma an masa aure. To da haka muna sa rai idan Allah ya kai mu rana Lahadi mai zuwa, za mu yi masa ajo a nan gidan. Kuma mai turmin atamfa, mai menene menene haka, in ma hororo gare ka, in ma jagira gare ka, yana buƙatar a nuna masa gata. Bayan sallah da sati 2 za a ɗaura mishi aure a nan a Kaduna, za a yi bikin shi a jihar Kano. Da haka muna kowa fatan alkhairi. Ba wani gata da za mu yi masa wanda ya wuce wannan yanzu. Duk buge-bugen da mun buga, mun buga, mun buga, mun gani, ba mu san inda Allah zai ba zuwa gaba zai samu sauƙi. Dalilin wannan auren ma tana yiwa ya samu sauƙi. Da haka za mu yi masa ajo ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Kuma 'yan dambe da duka wanda ya yi wa kara da duk wanda ya yi wa rashin daidai, ya ce to yana fatan ku yafe mashi. Don haka yana gayyata kowa da kowa, abokanan arziki, wurin ajan nan nashi da za a yi, shi ma ya shiga daga ciki. Muna fatan alkhairi.
Masu kallon mu, ga dai bana tsakanin ɗan Tablet da shi da Bagon Hadari. Bagon Hadari da shi da ɗan Tablet, ga dai nan ana buga. Ayya, Bagon Hadari ba ɗan Tablet daga ɓangaren kudu, Bagon Hadari. Usman Mai Kifi Abato Lagos, ga shagonka nan, ga shi nan ana buga dambe da shagonka. Ga dai damben nan, Alhaji Basiru Mai Rago da shagon Basiru Mai Rago da shagon Usman Mai Kifi Abato Lagos. Ta ga shi nan dai, ga dai damben nan, za mu ga wanda za a bige a wannan wasa. Shagon Usman Mai Kifi ne zai kwanta ko kuma shagon Alhaji Basiru Mai Rago? Shagon Usman Mai Kifi ya riga ya faɗi kamar yadda kuke kallo.
Usman mai kifi a bato Lagos, kosan kifin ka ya fi kosai daɗi, shagon ka ya riga ya je ƙasa, ya ci kifi ya ƙoshi. To masu kallon mu, ga kuma wani damban nan, wannan damban ma mai kyau ne tsakanin aljanin Bagon Nasarawa da shi da gajeren sarki. Ga dai damban nan masu kallon mu. Usman mai kifi a bato Lagos, Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa. Ga dai damban nan. To gajeren sarki daga ɓangaren kudu, aljanin Bagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shadda da shaddodi da takalma da maganin olsa. Muna da su gredin maganin olsa, da ikon Allah in dai ka siya ka sha, da ikon Allah za ka rabu da ita in Allah ya so ya da. Ga dai dan nan. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan masu kallon mu. Ga dai dan nan. Alhaji Baban Gida a Saba a bari za a Zamfara. Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Usman mai kifi Abuto Lagos. Alhaji Basiru mai rago. Alhaji Basiru mai rago. Abuto Lagos. Siliya mai ayya. Wato gajeren sarki ya riga ya dafa. Shagon Usman mai kifi Abuto Lagos ya dafa. Ta. Masu kallon mu, gadan bana an taka tsakanin ɗan zagalgala da shi da wato ainihin shago a gantsare daga ɓangaren Gurmada. A Alhaji Basiru mai rago, Musa da Garba maganin babban sa, Alhaji Baban Gida a Saba a bari za a Zamfara. Ɗan zagalgala gashi na fa shine wanda yake da kuɗi a kafa naira 80,000. Aka ce duk wanda ya bige shi zai ɗauko wannan kuɗi an bashi. Ga nan dai, wallahi shago a gantsare da gaske yake, ga nan ayya. To dan dogo dan zakalkala ba, gashi nan dai shi da shago a gantsare ayya. Dogo dan zakalkala ayya, shago a gantsare, shago a gantsare bai na kai mugayen harare. Eh, ga dai nan banda. Ga dai nan banda. Ayya, gashi nan fa, da alama dogo ɗan zakalkala ya ritsa shi, amma ina, gashi nan dai, ga dai nan nan. Ta ta na a gantsare dogo ɗan zakalkala, wallahi dan ban ake yi fa. Ayya, ya yi man wai fa, ya zunguri cikinsa amma ya yi man wai ba. Ya can ya tafi neman ruwa. Ta. Ta ya ƙara dawowa ba. Gashi nan dai. To jago a gantsare ba ya shiga rintsi ba. Gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai lambar da. Gashi nan dai ɗan tsunka yawa. Gashi nan dai. Ngo. Turarawa idan ka tashi sai ka sa, ka dan sa idan ga dai lambar nan.
Ka gama sai ka zo ka abin da za ka yi.
Eh, in ka gama kawai shikenan. Eh, sai ka tashi. Kullum abin da za ka dinga yi kenan. Yawwa. In Allah ya da za ta ƙara kauri, za ta ƙara tsayi. Hayaƙi ne. Ga nan, ga dai lambar nan. Ayya.
Dogo ɗan zagalgala da shagon gatsare. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya, ga yi nan dai. Kai, dogo ɗan zagalgala fa ya matsa ba. Ah. To ga dai ya zo? Yawa. Ga ah. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Yawa.
Yawa, Yusuf Muhammad yayi, nagode. Eh. Ayya. Ga dai lambar nan. Yayi gatari. To, wannan damban awon sikeli ne. Gashi nan dai. Masu kallon mu, ga dai lambar nan an ƙara komawa. Ayya, ba gwamnanta yayin tarasa ba yana gatari. Ga dai lambar nan. Ayya, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Eh. Ga nan. Bahagon Manca ya ji bala'i, shi ma ya ce gatarin zai yi. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya. Ga shi nan dai. To an ƙara koma turmin ƙarshe. Ga dai lambar nan. Bahagon Manca da shirya ya jarasa. Usman mai kifi a batuwar Lagos, Alhaji Basiru mai rago. Musa na Garba maganin babban sa. Ga dai lambar nan. Ana buga damba ba. To ya yi darasa ya biya Bahagon Manca. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Ayya, ya samu fa, ya ƙi faɗuwa. Ka san kun san shi ba Garko Bago Musa ba faɗuwa yake ba, sai dai ya tallayi, ya tallayi, yana layi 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 layi, amma ba zai faɗi ba. Garko Bago Musa ba akwai ɗaukar duka. Ta ga dai lambar nan fa. Ga dai lambar nan.
Ya ce zai shirya, ya zai shirya. Ya yadda, ya dawo. Zai daure.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a wanda suke duniya da suke gidan nan gabaki ɗaya da wanda suke ƙasa gabaki ɗaya. Kai.
Masu kalamu, ga wani lambana. Bagon Hadari ya koma hawowa gurin Gajeren Sarki. Ta ga dai Gajeren Sarki nan da shi da Bagon Hadari. Wallahi Bagon Hadari in yi wasa, Gajeren Sarki zai kwashe shi ba. Gajeren Sarki akwai hannu. Bagon Hadari da shi da Gajeren Sarki. Ta ga dai lambar nan. To, Bagon Hadari daga ɓangaren Jamus, Gajeren Sarki daga ɓangaren Kudu. Ga dai lambar nan. To, Bagon Hadari fa. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ana buga damba fa. Ta, ga dai lambar nan. Masu kalamu, masu kalamu, ga dai wasan ana bugawa. Idan Allah ya nuna mana ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 zuwa 12, ranar Alhamis misalin ƙarfe 2 ko ƙarfe 1:30, ko mu ce misalin ƙarfe 1:30 ranar Alhamis, idan Allah nuna mana ƙarfe 1:30 na rana, za mu yi program da Mamman Bashar Ɗan Liti live. Saboda haka insha Allah rabi wanda suka ji mu su tara idan Allah ya kai mu. Akwai layin waya da za a yi kira insha Allah rabi wanda a wannan program yauwa insha Allah rabi ranar Alhamis za mu yi wannan program idan Allah ya nuna mana. To, an ƙara dawowa ba wannan dambe. Wai ba wata mamma na gani a nan ba? Yana ina?
To ga dai damban nan.
Zan bari sai ka gama, maganin sanyi nake so.
Eh, da akwai. To ga dai damban nan an ƙara komawa fa.
Yusuf Muhammad Musa.
Yawa, eh. Ga yi nan dai an ƙara komawa. Ga dai damban nan. Yawa, na gode. Ga dai damban nan. Ana buga damban fa. Kai wannan ina auto Mamman da Allah.